Mai tambaya ta gaba yake tambaya, malam, menene matsayin yin brush ga mai azumi?
Wannan yin brush da toothpaste yana cikin abubuwa da babu su lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu su lokacin magabata, daga baya suka zo. Don haka su ne ake ce mana wazin. In sun zo, akwai manyan mallamai da suka isa su tsaya su yi fatawa a kai. Don haka sun yi fatawa, duk lajinoni, duk kwamitoci masu fatawa na duniya, majalisar mallamai ta Makka, majalisar mallamai ta ƙasashen Laraba, majalisar mallamai ta duniya, duk fatawarsu shine yin brush da toothpaste baya kare azumi, saboda ba abinci ba ne. Abin da ke kare azumi shine abinci ko abin sha, kuma da ya wuce ya kai ga uwa hanzanya, ya wuce makoshi. Shi kuma toothpaste baya, in ka sa shi ga baki ba abinci ba ne, sannan kuma ba a haɗe shi, baya wucewa. Za ka ce ai kana jin taste ɗin shi. Jin taste ɗin abu baya sa azumin ka ya kare. Don in ka ɗibi ruwa kana alwala ana kurkura baki, kuma kana jin taste ɗin ruwa. Yanzu in ka ɗibi ruwa ka kurkura baki, in suna da gishiri gishiri kana ji, in suna da suga suga kana ji, in suna da kala kaza duk kana ji, amma bai sa yanzu azumin ka ya kare. Saboda me? Saboda baki suka tsaya. Shi ma toothpaste ya tsaya ga baki, ba abinci ba ne. To ko ka ji wannan, ko ka ji wani makaki ne, ko ya ka ji makaki ne, ba wucewa yayi ba, ka haɗiye da gangan, to akwai azuminka, wallahu ta'ala alam. Sai dai sunna aswaki yanzu ta fara ɓacewa. Ya kamata a ce ana aswaki, ya fi zama sunna, ya fi lada. Ya kamata kowa ya samu aswaki ne ya yi, sunna ce mai girma, sunna ce babba, wallahu ta'ala.